Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe kashi na 32. Zane take tana duba wani Hausa novel da wata nurse ta aje mata, don 'yar Afirka ce nurse ɗin, aiki ya kawo ta Amerika. Wannan yasa ya san littafin Hausa iri da kala, littafin MRXS take karantawa, tana murmushi tare da yaba basirar da hazikar marubuciyar Maman Teji ta yi. Murmushi ce tana cewa, "Wohoho, ai wannan ba dan ba dan ba dan ba na ce ya fiya Aryan. Wake maganan ma sa Umar na littafin Sexy Boss, bare kuma Muhammad na littafin Bafilata na Riga. Ai wannan ya wuce yadda kake zato. Ko Aliyu na cikin littafin Kwartan Manya Albarka, bare kuma Umar na cikin Siyasa Ta. Bare jarumin sojan mu Faruk na littafin 'Yar Aiki Na." Tana tsaka da wannan tunanin ne ta ji an buɗo ƙofar mai ɗauke da glass ta ko'ina ana shigowa. Tsayawa ta tana kallon su cike da mamaki. A hankali take tuna farkon ganin su a rayuwarta, kamar yadda suke a yanzu a haka ta gansu. Aryan, Aslam da Nawas. Bis da kallo ta dinga yi tana yi ne ya sanya Nawas cike da tsokana ya ce, "Kina mamaki ne Aisha? Ai mutumin bai so mu zo ba." Aslam ne ya ce, "Kuma bayan ba shine da ita kaɗai ba ba? Idan yana mijinki ai mu yayyinki ne. Baka isa ka hana mu zuwa inda Aisha take ba." Dariya Aisha ta sa tana cewa, "Ya Nawas, ya Aslam, sannun ku da zuwa." Inda take suka tako, yayin da Nawas ya ɗaura hannunsa a saman kanta yana ɗan taɓa saman goshinta tare da cewa, "Komai naki yana lafiya? Babu abin da ke miki ciwo?" Juyawa Aisha ta da idanunta tana kallon inda Aryan yake, yana jikin windon wurin. Duk da ya ji kishin taɓa masa Aisha da ya, amma sai ya dake tare da nuna ko in kula. A ƙarƙashin zuciyarsa kuma tafasa yake. Kallonsa Aisha ta yana sakin mata murmushi tare da limshe mata ido alamun ta amsa sa. Wannan yasa ta kallon Nawas tana cewa, "Ina lafiya lau ya Nawas. Yanzu kina gani har a duhu?" Dariya ta tana amsa masa da i. Aslam ne ya ce, "Ko da an kashe hasken nan za ta gani?" "Eh mana ya Aslam, ai yanzu idanuna sun koma tamkar na jaririyar da aka haifo ta yau. Kawo koma na fi ku gani da kyau kenan." A wannan karan ba su Aslam kaɗai ba, har Aryan sai da ya dara. "Masha Allah, yau za mu tafi kin sani?" Kallon Nawas sai tana juyawa tare da kallon Aslam, kamin cike da farin ciki ta ce, "Ya Aslam, da gaske yau zan ga mama?" Murmushi Aslam yana furta, "Insha Allah, yanzu za su zo masu shirya ki. Sun ce za ki zama na da medicated glass na tsawon 2 to 3 months. Daga bisani za ki iya ci gaba da fita ko babu." Cike da ɗoki ta ce, "Sun faɗa min aikin safe. Oke, bara yanzu ya Aryan, idan kun shirya muna jira ka a moto. Ka san daga nan direct airport za mu ce." Sauke numfashi don tun da suka fara maganar har suka gama bai ce komai ba sai a yanzu. "Oke, yayi kyau." Fita suka yi suna bashi wuri don ya yi magana da matarsa, wanda duka a zuciyoyinsu suke jin nauyi, amma a haka ba tare da kowa ya ce ma ɗan uwansa komai ba suka ci gaba da addu'a a zukatansu akan Allah ya masu zaɓi da wata bayan Aisha. Kallon Aryan ta gadon har sun fita bai motsa daga inda yake ba. Wannan yasa ta masa wani irin kallo mai tattare da nuna kewa, tana cino bakinta gaba tare da shagwabe fuskarta. Murmushi ya mata yana takawa inda take tare da ɗan sunkuyowa yana kama kuncinta da hannayensa biyu. "Haka zaka ba matan naka kulawa?" Ta yi masa magana a shagwabe tare da yi masa kallo tana kafe shi da daradaran idanunta, wanda ya sa shi tsayawa yana kasa sarrafa tunaninsa. Kallonta yake yi yana jin sabon yanayi na bin jinin jikinsa. Ganin yadda yake binta da kallo kamar ya ga sabon halitta ya sa ta ƙoƙarin sauke kafar ta ƙasa, wanda hakan ya sa shi saurin dakatar da ita yana cewa, "I'm sorry babe, kin canza kamar ba jinya kika ba. Kina kallon madubi kuwa? Kin yi kyau tamkar ba Isha ta da na sani ba." Murmushi ta tare da cuno masa ɗan mitsilin bakinta tana masa alamar sumba. Murmushi yana kai bakinsa tare da ɗaurawa labbansa a kan nata, yana sumbatar lips ɗin nata a hankali. Shigowar wani babban likita ne ya sa shi janye bakinsa daga nata, yayin da doctor ɗin ya ce, "Sorry for interruptions, indirect sorry for interaction sa Aryan." Bayani ya fara masa akan sallamar Aisha a yanzu da za su yi, tare da bata wata nurse da ke bayansa medical glass yana cewa ta sanya ma Aisha. Murmushi Aisha ce bayan nurse ta sanya mata wani eye glass wanda zaka ɗauka ba medical ba ne don kyawunsa da kuma yadda ya zauna a fuskarta. Yayi kama da na fashion. Kallon Aryan ta wanda fuskarsa ne ɗauke da murmushi, ganin yadda glass ɗin ya ma idanunta da fuskar ta kyau. "Wow, Ya furta yana kallon ta tana saka masa dariya, dan kun santa ita ɗin dama mace ce mai fara'a ga surutu. A nan ne suke samun matsala da Aryan, dan shi bai iya wannan surutun nata ba. Kallon ta nurse ɗin tana cewa, "Wani irin shiga kike son a yi miki?" Murmushi Aisha Farida ta tana kallon Aryan tare da cewa, "Ki tambaye sa, duk wanda ya ce irin shi zaki ma." Murmushi nurse ɗin ta dan sosai sun burge ta inda ta ga suna soyayya kamar su lashe juna. Aryan ne ya kalla Aisha sosai, kana ya kalli nurse ɗin yana cewa, "Arabian, okay, kuɗin ba mu wuri." Juyawa duka suka yi suna barin room ɗin, yayin da ita kuma nurse ɗin ke ƙoƙarin shirya Aisha cikin wani irin black black abaya mai masifar kyau. Kammala shirya ta tsafte, tana jan hannunta tare da kai gaban mirror don ta kalli kanta kamar su fita. Ita kama Aisha ta kusa kasa gane kanta. Wani irin kiba ta yi mai kyau, farinta na fitowa. Murmushi ta yi don face ɗinta na lobawa. Hannunta ta sanya tana gyara zaman gilashin idanta wanda faɗinsa ta sauka irin na zamani ba su yi ɗin nan ba. "Wow, thank you, nurse. Ai wannan aiki na ne, wajibi a kanki." A tare suka fito suna barin ɗakin. Tun daga nesa Aryan ya hango su, yanda hakan ka san Balarabiya ce. Haka Aisha ta koma. Kasa motsi yana godiya ma Allah da ya mallaka masa Aisha Farida a matsayin mata. Har suka iso gabansa bai ankara ba sai da Aisha ta kama hannunsa tana hura masa iska. Hu, murmushi yayi, ita ma tana dariya. Juyawa yana ma nurse ɗin godiya, kana ya rungumo mota, a tare suka fara bin lifta suna sauka zuwa farfajiyar asibitin. "Kin koma tamkar 'yar ƙasar Laraba, kin ganki kuwa? Mama anya za ta gane ki?" Murmushi Aisha ce tana cewa, "Kai kuma wato Turai ne da kafar ta baki ɗaya ko ka saje da su kamar dama cikin su kake." Sakin baki yana kallon ta yayin da ta sheƙe da dariya tana cewa, "Mu je fa, sai Aslam na jirar mu." Kaiwa da komowa mamaki a tsakankanin falonta zuwa upstairs. Hajiya Kaka kuwa a falo ta zauna tana jiran shigowar 'yan jikokin nata. Hajiya Libna murmushi take yi tana cewa, "Na kosa na ga da wani ido mara kunyar yaron nan zai kalle mu. Wane Aryan? Ai ba ruwa a idanunsa, fir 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 zai kalle mu. Ku tsaya su shigo ki gani. Ai daddy ya ce nan da mintuna 15 za su ƙaruko don sun sauka." Wani irin dogon dining table ne shaƙe da cima kala-kala irin na manyan family ɗin nan. Ci gaba da kai kawo suke tare da jiran isowar su Aisha Farida. A hankali ta zuro kafafunta daga motar wanda sam bata tsaya jiran su Aryan ba, ta rufo cikin gidan da sauri tana nufar falon mama. "Mama, mama, na dawo." Cikin sauri mama ta saki wani irin cube na suga tana fitowa falon daga kicin. Da gudu Aisha ta nufe ta tana rungume ta. Hawayen da ta daɗe tana danne su ne suka kwaranyo mata. "Na yi kewarki, mama." Shafa bayan ta mama ke a hankali ba tare ta ce komai ba. Tana jin zuciyarta na mata sanyi. Shigowa falon sa Aryan suka yi daidai Yusra na sakowa daga stairs don ta ji hayaniyar yayi yawa. Hannunta ɗauke da wayoyinta da laptop. Wani irin ɗage hanci take na tijara kafin ta juya tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Tana tsaye kusan mintuna 4 su mama da Aisha suka ɗauka rungume da junansu ba tare da sun ɗago ba. Sauke ajiyar zuciya mama tai tana ɗago Aisha da fuskarta ya kacame da hawaye. "Mama, ku yi haƙuri, don Allah ki yafe min." Kallanta mama tai tana sakin murmushi kamun ta magana. Yusra ta ce, "Dama na faɗa muku. Ita ce ta sa ya Aryan ya gudu da ita saboda tana son sa. Ta kuma yi zaman bariki shi ya sanya." Ke Mami Libna ta daka mai Yusra wani irin firgitaccen tsawa. "Yusra, kina da hankali kuwa? Wannan fa Aisha ce." "Na sani momi, na san ita ce, and so what? Ai abin da ta nuna shine wannan ake kira da brainwashing. Rainin hankali da wayo da kuma nuna mana zallar bariki. Banda iskanci, kin gudu da shi, yanzu kin dawo kina wani kuka tare da cewa mama ta yafe miki? Ubanki da iyayen duka da yafewa." Cikin jin zafi zuciyarsa na tafasa, Aslam ya juya zai bar falon yayin da Nawaz ke nufar Yusra yana shirin kai mata duka. Hannu a ya sa da sauri yana dakatar da shi yayin da Aisha Farida ta juya jiki a sanye tana barin falon tare da nufar bedroom ɗinta. "Ke wace irin masifaffiyar yarinya ce?" Nawaz ya magana. Daidai Aslam na dakatawa da tafiyar yana jiwa. "Eh, kuma mene za ku ce? Sai dai ku ce aikin banza." Ta yi magana tare da jan dogon tsaki tana juyawa tare da hayewa sama. Dafe kai mama ta yayin da Hajiya Kaka take furta, "Na rasa sanin wannan wani irin hali ne na Yusra. Har na fara tunanin kawai ko Aryan zai amince ne ya haɗa su biyu ko za a samu zaman lafiya." Gab gab ƙirjin Aryan ya buga. Wanda cikin wani irin murya na wasu ya ce, "Wannan ba zai yi ba."
Aisha ita kaɗai za ta zauna da mijinta. Wannan masifaffiyar ne za ta auri Aryan kuma ta bar shi zaman lafiya da matarsa? Jin salatin da Mamlubuna ke yi ya sa su duka kallanta. Kallon su ta cikin sauri ta furta, Yusra ta bayan Aisha ne fa. Fito da ido duka suka yi yayin da cikin sauri su Aryan da mama da Mamlubuna duka suka nufi stairs ɗin, suna haihuwa tare da nufar bedroom ɗin Aisha. A tsakiyar bedroom ɗin ne suka tadda Yusra tana koɗe Aisha da mari tare da duka ta ko'ina. Ganin shigowar su yasa ta kai mata duka, bai sauka a ko'ina ba sai a cikin Aisha. Wani irin janye numfashi ta tana ganin duhu mal mal mal, marata tana wani irin ɗaurewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Aisha ta farta tare da yin ƙasa tana silalewa. Cikin wani irin zafin nama da gudu Aryan ya isa inda suke, yana taro Aisha da idanunta suke a rufe, numfashinta ya ɗauke. Girgiza ta ya fara yi tare da kiran sunanta, amma ina ina ma ta san yana yi. Duk ihun da su mama suke yi da sallallami bai majin su. Ɗaukar Aisha Farida ya cak yana sauran fita da ita daga falon. Hajiya kaka ne ta furta, mun shiga uku, Yusra za ta kashe 'yar mutane, jini ne fake binta. Kallon kafar Aisha suka yi inda suka ga jini na tara tata. Cakko Yusra na wasu yana marinta gau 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 har sau biyu. Nan take bakinta ya fashe da jini. Muguwa azzalima, kuma wallahi Allah da ki zamu je asibitin nan. In dai Aisha wani abu ya same ta, sai na damƙa ki hannun hukuma. Kuka Yusra ta fashe da shi dan marin nasa ba ƙaramin gigita ta ba. Jan ta yi ƙi yana nufo farfajiyar gidan da ita tare da wurga ta cikin moto, yana nufar asibitin da aka tafi da Aisha. Bayan ya isa asibitin da Aslam ya ce masa suke ne, ya nufi inda suke, hannunsa riƙe da na Yusra da har a lokacin kuka take yi. Fuskar ta duk shatin mari, bakinta har ya dan kumbura saboda marin na ta sha. Wani irin kallon tsina Lubna ta watsa mata, haka Aslam. Mama kuwa cike da damuwa don bata so ganin wannan marin ba, ta kamo Yusra tana raba ta da hannun Nawas. Ta cewa likita ya zab zab yana kallon su tare da cewa, sa Aryan, ya kamata mu je ofis. Wani irin duba Aryan ya masa a fusace yana cewa, kai dalla malami, ka faɗa min me yasa matata, bana buƙatar wani zuwa ofis yanzu. Shiru likitan ya kama ya ce, gaskiya tana buƙatar jini a tare da ita, kuma sannan tana ɗauke da juna biyu, amma an yi nasarar cikin bai fita ba, amma tana buƙatar jini sosai. A yanda blood sample ɗinta yake, yana da matuƙar wuya samun mai jini irin nata, dan za ku ga tana da kuzari sosai, o ne jininta ita za ta iya ba ma kowa, amma kuma ita ba na kowa ne zai yi a sa mata ba. Dakto, yanzu me kake nufi? Aslam ya magana tare da kallon likitan. Kallon su likitan yana cewa, akwai yan uwanta ne a nan? Mahaifiya ko mahaifi ko dan uwa dai na jini haka? Su ne kaɗai za su iya bata jini a halin da ake ciki yanzu. Dan duk asibitin nan babu jini irin nata. Adena ya ce, dakto, a duba jini na ƙila a samu ya yi mata daidai ko da nata. Kamar likita ya wani magana ne su Daɗi da Marshal suka ƙaru koguran. Kallon Aryan dakto ɗin yayi tare da cewa, sa, bai zama lalle ko mun gwada blood sample ɗinka ya zo daidai da nata ba, ka yi dai haka yadda na ce maka. Daɗi Marshal ne ya katse su yana faɗin, ina Yusra take? Cikin tsawa da faɗa irin nasu na manya, jikin Yusra ne ya haurawa kar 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 na tsoro. Ƙara lafewa ta yi a bayan mama tana fara kuka. Za mu koma, zaki same ni. Daɗi, ka yi haƙuri. Ta yi magana tana mai ci gaba da share hawayen fuskarta. Daɗi ne ya katse ta da shi ma ran shi yake a harzike, ji yake kamar yayi ta sharara mata mari. Yi wa mutane shiru shashasha kawai. Don Allah a yi haƙuri, tunda dai wannan abu ya riga da ya faru. Allah kuma ya kiyaye gaba. Kallon mama Hajiya kaka tai a rizike cike da ɓacin rai, dan Yusra bata taɓa bata mata rai kamar na yau ba. Ita dama ta ƙosa ta ga 'ya'yan jikoki, gashi kuma tana shirin masu sagegeduwa. Ke da Allah, mai faruwa kuma ya faru, menene kuma? Kashe Aisha ta soyi ne? Wannan wace irin yarinya ce? Kuka Yusra ta fashe da shi tare da cewa, dama na lura tunda Aisha Fari ta zo gidan nan duka kuka juya min baya, kuka daina suna, har da kai Daɗi. Ta yi magana tare da juyawa tana kallon Daɗi Marshal, wanda ta ce har da shi, shi ma ya juya mata baya. Mami Lubna ce ta ce, ai halinki ne, idan kika gyara sai a soki, amma kika ce wannan halin zaki ɗauka, wallahi ba za ki taɓa jin daɗin zama da mu ba. Hawaye Yusra ta goge idanunta yana dulu-dulu, tana hura hanci na fitina. Ta furta, na tsani wannan yarinya, wallahi na tsani Farida, bana ƙaunar Aisha. Ƙoƙarin juyawa ta tana shirin barin wurin. Daɗin Nawaz ya daka mata tsawa tare da cewa, kina motsawa daga inda kike sai na saba maki. Ba za ki bar asibitin nan ba har sai Aisha ta farka ta dawo hayyacinta.
Muryar Nawas ne ya katse su yana cewa, "Mu je, ni ma a gwada jini na, idan bai daidai ba sai mu san wata hanyar daban." Kallonsa Aryan yayi a tare suka nufi ofis ɗin dakto ɗin. Su Daddy da Momi kuwa duk suna tsaye. Bayan an kammala gwaji ne suka fito tare da nufowa inda su mama suke da su Yusra da har a lokacin take faffusga. To masu saurare, ana samu dakata.